Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ‘Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin sanyin jiki Maman Sadiq ta shiga shagon ta ɗauko alewar ta miƙa mata. Idanunta sun fito kamar za ta saki kuka, don wannan punishment ɗin na Zara ba ƙaramin sukar ta yi ba. Ji take yi kafin kwana 10 kayan shagon sun kuma ƙarewa. Kai, wannan yaro akwai azaba. Fincike alewar Zara ta yi, kana ta juya gun Sadiq ta ce ya je ya taro mata yara. Yanzun za a yi sadaka. Kafin ka ce me yara sun cika shagon maman, babu abin da kake ji daga bakinsu sai sunan Zara. Ye, Anty Zara ta dawo, za ta ci gaba da yi mana sadaka. Anty Zara, Allah ya biya miki buƙatunki na alheri. Amin yaran kirki, daga yau zan ci gaba da yi muku sadaka kamar yadda na saba. Amma na ba wa Maman Sadiq ta dinga raba muku, don haka kullum da safe ku zo za ta ba ku, kun ji 'yan albarka. Ye, Anty Zaranmu. Gaba ɗaya Joshua saboda mamaki ya ma manta da saƙon da mai gida ya ce ya kawo wa Zara. Kawai kallon yadda yara suka rufe Zara suna murna da mata addu'a ya yi. A ransa ya ce wato a wajen yara sarauniya ce, a wajen manya kuma dodanniya. Tunaninsa ne ya katse daidai lokacin da Zara ta kira wani yaro mai suna Abbas da suke matuƙar shiri tun tana gida. Kuma ko sadaka za ta yi shi ne mai siyo ƙosai wajen kakarsa, ko alewa ya kawo su raba. Yaron maraya ne, a wajen kakarsa Iya yake. Yaron yana da hankali da hazaƙa, shi ya sa Zara take son sa. Take taimakon su lokaci-lokaci. Kasancewarsa maraya shi ya sa ya kuma farin jini a gurin Zara. Kama hannunsa ta yi tana cewa, "Abbas, me ya same ka ne na ga duk ba ka da walwala kamar ba ka da lafiya?" Hawaye ya share sannan ya ce, "Anty Zara, tun da kika tafi na daina zuwa makaranta. Iya kuma jarin ƙosanta ya ƙare, an daina ciniki. Dama ke kike sawa a siye ƙosan. To tun da kika tafi suka daina siya, sai dai su siya na Maman Iyabo." Ƙwalla ce ta cika idanun Zara, da ƙyar ta cije ta shafa kan yaron tare. Kana ta ce, "Ayya Abbas, yanzu za ka raka ni mu je gidan. Ka daina kuka, ka ji yarona?" Zabura Joshua ya yi saboda tunawa da mai gida da ya yi. Yana ɗaga wayar zuwa fuskarsa sai kuwa ya ga ashe har yanzu yana kan layi. Kuma ga dukkan alamu ya saurara kuma ya ga komai da yake faruwa tunda dama kiran video call ne. "Sorry oga, dama." Katse shi AB ya tare da masa nuni da ya kashe wayar kuma ya matsa daga inda Zara take, za su yi magana. Harara Zara ta bi bayan Joshua da ita tare da murguɗa baki, daga haka ta ja hannun Abbas suka tafi gidan su Zara. Joshua kuwa umarni mai gidansa ya tafi cikawa. Zara na shiga ɗakin mama ta yi turus saboda ganin uban kaya shirge a gefe. Gaban mama kuma kuɗi ne wanda ko ƙiyasin nawa ne ba za ta iya yi ba. Amira kuwa ta saki jiki da mama, sai hira suke suna dariya kamar wanda suka daɗe da sanin juna. A sanyaye Zara ta ƙarasa kusa da mama hannunta riƙe da na Abbas, idanunta kuwa har yanzu suna kan uban kayan abincin da suke zuba a wajen. Babu ce kawai babu daga cikin nau'i na abinci, hatta da magi da gishiri katan-katan ne. Kamar dai za a buɗe sabon wajen provision. Kafin ta yi magana wani yaro ya sallama ya shigo yana kiran Abbas wai ya zo in ji iyarsa. Dubansa Zara ta yi ta ce, "Je ka Abbas, ina nan zuwa, ka ji, ka gaida iya kafin na shigo." Da to yaron ya amsa sannan ya bi bayan ɗan aiken. Zama Zara ta yi tana shirin yin magana Amira ta katse ta da cewa, "'Yar albarka, kin yi abin da ya sa mama kuka. Ai fitarki ta ɗauka jan magana kika tafi wajen Maman Sadiq. Sai kuma kawai ga shi an fara shigo da abin arziki. Wai ke ce kika ce a shigo da shi? Na ce ni kaina ban san da kayan nan ba. Gaskiya Zara kin yi dabara, ke 'yar albarka ce ƙwarai. Allah ya bar ku tare da yayana." Yau dai a karo na biyu bakin Zara ya kuma mutuwa. Don kuwa bakinta kasa motsawa ya yi, sai ido da ta dinga bin bakin mama da take ta sa mata albarka da shi. Tsawon lokaci Zara tana cikin dogon nazari da tunanin wanda yake wannan aikin yana cewa ita ce. Yanzun kam ta tabbatar da cewa ba AB ba ne. To me zai sa ma AB ya cika shagon Maman Sadiq da kaya bayan bai san ta ba? Ko da ya ji suna maganar ai bai tambayi komai a kanta ba. Sannan wannan na gidansu da shi Amira ba za ta nuna da shi ne ai Amira ba za ta nuna ba ta san da abin ba, tunda dole ta hannunsu zai biyo. Bubbuga kanta ta shiga yi saboda tunanin da ya cushe kan. Ko abincin da mama ta shirya musu da ƙyar Zara ta iya ci, jikinta duka a sanyaye. Saboda yanzun ta fara tunanin lamarin ta ɓangaren aljanu. Shi ya sa duk ta kasa sakewa. Wajen ƙarfe 5 sai ga iyar Abbas ta shigo har da kukanta. Tana yi wa Zara fatan alheri da godiya a kan kayan abinci da kuɗin makarantar Abbas har da jarinta da ya karye da Zaran ta aiko musu. Ai kuwa take Zara ta kuma ruɗewa. Lallai wannan aikin na aljanu ne tunda babu wanda ya san alherin da take yi idan ta samu dama a unguwarsu. Bare har ya kai wani abu. Balantana har ya kai wani abu gidan, to ballantana ma yau ɗin nan da ta yi maganar da Abbas. Idan ba aljanun ba, waye ya san abin da Abbas ya faɗa mata yana faruwa da su? Ana cikin haka Joshua ya kira Amira a kan ya ƙaraso yana waje. Tsoron da Zara ta ji ne ya sa ta tafiya, amma da da ƙudurin kwana ta taho gidan. Suna fita ƙofar gida ta ga ana ta mata godiya har da magidanta. Ai take kan Zara ya gama shiga depression. Ta zama kamar wata zararriya. Babu bakin magana sai ido da jinjina kai da take yi kamar 'yar ƙadangaruwa. Suna fara tafiya Zara ta fashe da kuka. Tambayar duniya Amira ta yi mata ta ƙi kula ta. Sai kawai ta rabu da ita. Ta yi tunanin ko kewar gida ce ta saka wannan damuwar. Daɗin daɗawa kuma ta san halin Zara, kuka ba wuya yake mata ba. Har suka je gida Zara ba ta daina kukan ba. Da gudu ta fita daga motar. Ba ta tsaya ko'ina ba sai jikin Ammi ta ƙanƙame ta tana ci gaba da ihun kuka har wani sunne kai take. Don kar ta je idanunta su ci karo da fatalwar da take binta. Lokaci ɗaya Zara ta birkita gidan da mutanen gidan da rashin girmanta, ko ɗaki ta shiga saboda tsoro. Ko ɗaki ta ƙi shiga saboda tsoro, ga shi ta ƙi faɗar abin da ke damunta. Duk sai ta saka su cikin damuwa. Har dare ana abu ɗaya da Zara. Da ƙyar Ammi ta yi mata dabara suka shige ɗakin Amira ta tsaya a bakin bathroom ta ce ta shiga ta yi wanka. Ƙin shiga ta yi wai sai dai Amira ta raka ta. Zaro ido Amira ta yi tare da cewa, "Haba matar Yaya AB, wace ni da wannan aikin? Ammi, je ki kawai, ina da mai yin maganinta don na fara kamo bakin zaren." Ammi na fita Amira ta ɗauki wayarta ta fara danna kira ta video call, sai da ta kira wajen uku. A na huɗu ya ɗaga. Yana zaune a bakin gado hannunsa riƙe da cup ɗin yana sipping a hankali kamar baya so, fuskar nan a kame kamar kullum. Ko gaida shi Amira bata sami yi ba ta ce, "Yaya, don Allah ka yi wa Zara magana, tun da muka dawo daga gidansu ta hana kowa zaman lafiya, sai kuka take tana zabura kamar aljanunta ne suka tashi." Harara Zara ta watsa wa Amira idanunta face-face da hawaye. Tana tsaye a bakin bathroom ɗin jikinta ɗaure da ƙaramin towel ɗin wanka. Amira bata bi ta kan Zara ba ta juya fuskar wayar kan Zara. Abi da yake sauraron su amma ya yi kamar hankalin shi baya nan. Wani ɗan ƙaramin kallo ya yi wa Zara kafin ya juya ya aje cup ɗin hannunsa. Ya dawo da hankalinsa kan Zara da ita ma kallonsa take cike da wani irin kewa da shauƙin da bata san daga inda yake zuwa ba. "Me ya faru?" Ya tambaye ta idanun shi cikin nata idanun da take ta faman ƙiƙƙifta su saboda kaifin nasa idanun a cikin nata. Maimakon ta ba shi amsa ai sai wani sabon hawayen suka fara zarya. Numfashi ya ɗan furzar kafin cikin nutsuwa ya ce, "Me za ki yi?" "Wanka zan yi kuma ni tsoron toilet ɗin nake ji." Ta faɗa cikin wata karyayyiyar murya mai cike da shagwaɓa. Hucin bakinsa ya kuma fitarwa sannan yana a kamansa ba za ka taɓa cewa kallonta da maganarta kai da komai nata ma yana tsikarar jikin shi da zuciyarsa ba ya ce, "Ki je da wayar bas ɗin ki ajiye ta, zan tsaya ki har ki gama." Jinjina kai Zara ta yi ba tare da tunaninta ya kawo mata ai ba zai iya ganin ta ba. Yanda ya ce ta yin haka ta yi, amma sai da ta samu saitin inda za ta dinga ganinsa sannan ta ajiye wayar. A hankali idanunta a kan wayar wai don kar ta juya ya kashe ta. Ta zame towel ɗin tare da shigewa cikin bath ɗin, sai da ta gama tsaf ta ɗaura towel. Ta yi brush sannan ta je ta ɗauki wayar. Haɓarta ya nuna mata, da sauri ta juya ta kalli mirror, sai kuwa ta ga kumfar brush a ƙasan bakinta. Sai a lokacin ta yi wani nazari, don haka tana wanke kumfar ta juyo. Idanunta a kansa ta ce, "Yaya AB, amma dai ba kallo na kake yi ba duk wannan abun da na yi ko?" Ɗaga mata kai kawai ya yi ba tare da ya iya tanka mata ba. Don a wannan lokacin ko da shi mai yawan magana ne to tabbas ya zama kurma. Don gaba ɗaya Zara ta gama kwance masa notukan kansa.
Ta tsinka duk wata jijiya da jini da suke aiki a jikin shi. Ya so kashe wayar amma ta sa masa rigimar akan ba zai kashe ba, sai ta gama shiryawa, tunda Amira ta bar ɗakin. Haka bawan Allah ya tsaya ta gama komai a kan idanun shi ta bar sa da fidda numfashi kamar mai ciwon asma. Shi fa bai taɓa sanin akwai wata mace da za ta razana duniyar sirrinsa ba sai yanzun da yake ji Zara ta gama gamawa da shi ta kowane fanni. Babu abin da yake iya yi sai tsotsar lips ɗinsa da cije su kamar zai huda su. Zama ta yi bayan ta saka rigar baccinta da Amira ta ɗauko mata, sai kuma ta sa masa kukan taɓara har da buga ƙafafu a ƙasa. Dafe goshinsa ya yi yana murzawa kamar zai cizge shi daga jikinsa kafin cikin wata irin murya ya ce, "Meye damuwar? Ko kina so ki kisa ne Zara?" Cak ta tsaya da kukan tana duban yadda ya koma kamar ba shi ba. Sannan a hankali ta ce, "Yaya AB, ka dawo ko kuma na gudu, saboda aljanu ne suke bibiyar rayuwata." A hankali ta ba shi labarin abin da ya faru yau ɗin a gidansu. Duk da AB ba ma'abocin dariya ba ne, amma yau kam Zara ta sa shi wani ƙayataccen murmushi mai faɗi da kyau. Sakin baki Zara ta yi tana kallon sa kafin kuma ta tura ƙaramin bakinta ta ce, "Amma kuka ya kamata ka taya ni ba wai ka yi dariyar da ba yin ta kake yi ba ko? Yaya AB, ashe haka dariya take yi maka kyau, ka gan ka kuwa?" Ta kuma ɗora da faɗar abin da yake ranta. "Ki daina damuwa, dukkan abin da ya faru ni na sa Joshua ya yi, kuma na ce a yi da sunanki, shi kenan." Ƙamewa ta yi a zaune kafin cikin taɓara ta ce, "Allah ko Yaya AB ka ɗau hakkina, kuma sai na rama. Ni ma aljanun ƙaryar za ki min ko ba haka ba?" Ya faɗa cikin wata siga da ta sa Zara nutsuwa kamar ba ita ba. Kashe wayar ya yi ya bar Zara cikin mutuwar jiki. Yana kashe kiran ya saka kiran Jafar, yana ɗauka ya sanar da shi ya masa booking jirgi. Ko na ƙarfe nawa ne, amma yallaɓai ba mu gama abin da ya kawo mu ba. Ka zauna ka ƙarasa. Na gama mai muhimmancin. Daga haka ya kashe wayar ya miƙe ya fara shirin komawa gida Najeriya.
Cikin bacci Zara ta dinga shaƙo ƙamshin da ta san duk duniya mutum guda ne wanda ta taɓa jin sa a tare da shi. Juyi ta yi don ci gaba da baccinta tana ɗan turo baki, sannan cikin muryar bacci ta ce, "Shi mutum ba dawowa ya ba amma ya yi ta yi wa mutane gizo." Murmushi mai sanyi ne ya suɓuce wa AB da ke tsaye jikin mirror yana fesa turarensa mai sanyi na bacci. Shaƙar ƙamshin ta kuma yi, sai kawai ta shiga buɗe idanunta a hankali tana kallon ko'ina na ɗakin da yake babu haske sosai. Sai bata kula da AB ɗin ba. Zuro ƙafafunta ta yi don miƙewa ta bar ɗakin, dama ba bacci ne ya kawo ta ɗakin ba. Zuwa ta yi kawai ta fesa turarukansa. Amma sai ta samu kanta da hayewa saman gadon shi, bata ma san bacci ya kwashe ta ba. Murza idanunta ta yi tana cewa, "Allah ya sa Amira bata rufe ɗakinta ba da ta ga ban koma ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innahu Sulaimanu wa innahu bismillahi. Ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Allah ka yafe min ni Zara, daga yin shigar aljanu shi kenan kuma sai su fara bibiya ta." Zara ta faɗa cikin neman maɓoya lokacin da ta yi arba da AB da ke sanye da ƙaramin towel yana gyara tattausar sumar kansa ta asalin Larabawa. Duk abin da take yi kuma take faɗa yana jin ta, amma bai ko kalli inda take ba. Har sai da ya gama abin da yake sannan ya juyo ya fara takunsa a hankali, idanunsa a kanta. Duk da ba wani ganinta yake sosai ba. Ganin ya nufo ta ya sa Zara ɗora hannu a ka cikin hawayen da ba wahalar zuba ne da su a wajenta ba. Ta fara cewa, "Don Allah aljanin Larabawa, ka yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara tsorata su maman Daddy ba da sunanku ba. Idan kuma kai ɗan uwan ɗan kurma ne, to don Allah in ci alfarmarsa kar ka bari na mutu, don an ce duk wanda ya taɓa ganin aljani ido da ido to mutuwa zai yi. Don Allah ka yi haƙuri na cika burikana. Daga ciki ina so idan ɗan kurma ya dawo na faɗa masa na yi kewarsa. Idan ya so sai ku tafi da ni duniyar taku. Don na san can za ku kai ni saboda abin da na yi na burge mutanenku. Amma ni ba don haka na yi ba wallahi." Ta tsaya tare da haɗiyar yawun da tunda ta fara maganar ba ta haɗiya ba saboda tsabar tashin hankali. Don ita fa da gaske aljani mai kama da AB take ɗauka shi ne a gabanta. "Calm down," ya faɗa cikin taushin murya. Ai kuwa take Zara ta kuma rikicewa tana cewa, "La wallahi har maganarsu ma iri ɗaya. Allah ka fidda Zara daga cikin wannan bala'i na mutanen ɓoye. Ni wallahi turarensa kawai na zo ɗauka amma ba shigowa na yi da niyya ba. Yanzun haka ma ku kuka sa ni baccin."
Dafe kai AB ya tare da shafa sumar kansa, ya rasa yadda zai yi da rigimar Zara. Shi da ya dawo saboda samun nutsuwar rayuwarsa, amma sai ga abin da ya fara cin karo da shi. Jarumta ya yi ya nufe ta gadan-gadan, duk yadda take masa magiya tana mannewa da ƙarshen gadon da ta kai, idanunta a rufe, amma hakan bai sa ya dakata daga binta har saman gadon ba. Tana ihun kuka da karanta ƙula'uzai tana tofa masa. Ya riƙe ta ƙam a jikinsa kafin cikin wani irin shauƙi mai haɗe da kewa, ɗoki da ƙauna ya ba ta wata irin sumbata da tunda ta fara ba ta taɓa jin irin shi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.